Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan mugun nufi. An yi wani sarki a ƙauyen Dukawa da ke ƙasar Gwarabjawa mai mata biyu da ɗa ɗaya ƙwal kamar rai. Yaron nan yana da wata saniya da ya gada daga kakanninsa na wajen uwa. Ana nan ana nan sai wata rana mahaifiyar yaron, wato matar sarki, ta kwanta rashin lafiya. Ɗaya matan sarkin kuma ba ta taɓa haihuwa ba, sai uwar yaron nan ta sa aka kira kishiyar tata. Da ta zo ɗakin uwar yaron da take jinya sai ta ce, "Gani ‘yar uwata, yaya jikin naki?" Da ƙyar mai jinya ta ɗaga kai ta dubi kishiyarta ta ce, "Da sauƙi, amma ina jin ciwon nan na ajali ne, saboda haka yaron nan na baki shi amanar Allah." Da kishiyar ta ji haka sai ta ce, "Ai ma ba sai kin ce in riƙe shi ba, ai ɗanki ɗana ne, saboda haka zan kula da shi kyau, amma ni na fi so ki samu lafiya ki warware mu ci gaba da zaman mu tare." Kwanaki kaɗan da yin wannan magana sai uwar yaron nan, wato matar sarki, ta amsa babban kira ta bar ɗan nan a hannun kishiyarta. Kishiyar ta ci gaba da renon wannan yaro. Bayan nan kuma sarki ya rasu. A sanda ya rasu yaron nan ya yi ƙwari har yakan je kiwon shanu. To a cikin shanun akwai wani mai baiwa wanda tun sarki yana da rai ya ware shi, yana ba shi abinci shi kaɗai. Ana nan ana nan yau da gobe, kishiyar uwar nan ta fara tunanin yadda za ta mallaki shanun nan gabaki ɗayansu ta hana yaron. Har dai ta fara tunanin yi wa yaron nan makaru, wato asiri. Wata rana ta dafa abinci ta sa magani a ciki, ta ajiye. Dama yaron ya saba yi wa bansan nan waƙa a kullum idan sun fara haramar komawa gida daga wurin kiwo. Idan yaron nan ya wuce gaba yana waƙa, san sai ya bi shi, sauran shanu kuma su bi bayansu. Kullum haka ake yi har sai ranar da matan nan ta shirya yi wa yaron nan sammu. To da lokacin komawar shanu gida ya yi, sai yaro ya fara yin waƙa kamar yadda ya saba. To amma sai ya lura babban sannan ya tsaya daga baya yana kaɗa kai yana waƙa. A cikin waƙar yana cewa, "Kai yaro, kai yaro, jalla jalla, idan ka je ka gida jalla jalla, akwai tuwo a bakin murhu jalla jalla, kar ka ci tuwon nan jalla jalla, akwai magani a cikinsa jalla jalla, ka je ka zubar da shi jalla jalla." Da yaro ya ji waƙar nan sai ya yi mamaki. Da suka dawo, kishiyar mahaifiyarsa ta yi masa sannu da zuwa cikin fara'a da murna, ta ba shi abincinsa. Shi kuma ya zubar da abincin, ya samo ‘ya'yan itace ya ci. Daga nan ya shiga ɗaki ya kwanta. Da gari ya waye, sai matar ta tashi da wuri ta je inda ya kwanta domin ta tarar da gawarsa, amma sai ta tarar tuni har ya yi shirin tafiya kiwon da yake yi, wato lafiyarsa ƙalau, babu wani abin da ya same sa. Mamaki da haushi suka kama ta, amma sai ta kanne. Har aka yi kwana 3 yaro garau yake. Ganin haka sai matar nan ta koma gidan bokanta ta yi masa bayani, yaro fa bai mutu ba. Boka ya aikinsa ya shaida mata cewa idan ba ta kashe babban san da ke gidan nan ba, to babu yadda za ta yi ta samu rinjaye akan wannan yaron. Kuma idan ya bata wannan maganin har yaron bai ci ya mutu ba, to washe gari za ta haukace. Ta yarda da wannan sharaɗi, ya bata magani tare da bayyana mata yadda za ta haɗa shi domin ta sami biyan buƙatarta. Bayan ta koma gida kuma kafin yaron ya dawo daga kiwo, sai ta yi ta ƙulle-ƙullen dabarar da za ta raba yaron nan da babbar sannan, har dai ta sami wata dabara.
Wato ta yi ƙaryar cewa tun kafin sarki ya mutu ya ba sarkin Gwarabjawa kyautar babban sannan, kuma dama domin haka ne ya turke shi. Ta je ta gaya wa sarki haka, ta ƙara bayanin cewa san ya shaƙu da yaron, amma yanzu dole ne ta cika muradin mijinta, wato dole a kawo sannan gidan sarkin Gwarabjawa. Ta ƙara da cewa takan yi mafarki da mijinta yana fushi akan cewa da ba a kai wa sarkin Gwarabjawa sannan ba. Ta nemi sarki ya tura dogarai a kamo san. Bayanin wannan mata ya yi wa sarkin daɗin ji, nan da nan ya sa dogarai suka kama sa, ta shiga gaba suna biye, har ta kai dogaran nan inda yaron ke kiwon sa. Haka kwatsam ya ji sa ya fara waƙa shigen wadda ya saba, yana cewa: Jalla jalla idan mun je mu gida yau, jalla jalla za a yanka ni, jalla jalla idan an yanka ni, jalla jalla. Kar ka yi kuka, jalla jalla, ka ce a baka kai da ƙafata, jalla jalla, sai ka fito kiwo, jalla jalla, ka binne kai da ƙafata, jalla jalla. Da yaro ya ji haka sai ya kora shanun suka tafi gida. Suna isa matar ta nuna wa dogarawa san, suka kama shi. Da yaron ya ga haka sai ya tambayi matar dalilin kama san. Ita kuwa ta ce, mai gari ne yake so. Yaro ya yi kamar bai san makircin da ta ƙulla ba, ya ce, to, ni dai ina roƙo idan an yanka, a bani kansa da ƙafafuwansa. Dogarawa suka ce, daman idan ma ba a baka ba, zubarwa za a yi, saboda haka ka samu. Dogarai suka yanka sa suka feɗe, suka ba yaron nan kai da ƙafafu. Shi kuwa ya je ya binne su kamar yadda sannan ya ce ya yi. Haka kwatsam sai ya ga san a gabansa ya miƙe. Yaron sai ya ga abin da ya fi a gare shi shine ya bar garin domin kada wata rana matar nan ta yi masa illa. Ya kora shanunsa ya runtuma uwa duniya. Ganin an yanka sa, matar nan ta haɗa sammun da boka ya bata a cikin nono, ta ajiye, ta shiga jiran yaro ya dawo daga kiwo. Shiru-shiru bai koma gida ba, balle ya ci sammu. Da ta ga haka sai ta shiga nemansa, har gari ya waye bata same shi ba. Sai ko ta haukace, yanzu haka idan ta zagayo za ka ji ta tambaye ka ko ka ga wani yaro yana kiwon shanu, amma ta fi wa makiyaya da manoma wannan tambaya, tunda a daji take yawon haukanta. Ƙurungus kan kusu.
To jama'a, ku yi mana subscribe, ku yi mana share, ku yi mana like. Ka tura abokanka ta WhatsApp, ki tura wa ƙawayenki ta WhatsApp. Ka danna ƙararrawa don ta sanar da kai idan mun ɗora sabon labari. Idan har baka danna subscribe ba ko kuma baka danna ƙararrawa ba, to hakan yana gaya wa YouTube cewar baka jin daɗin labaranmu. Kuma idan mun ɗora ci gaban labari ko wasu labarai, ba za su sanar da kai ba, don hakan ya nuna musu cewar baka jin daɗin kwata-kwata labaranmu.